Sunana Alhaji Hamisu Abdullahi Zakaran Jibiya. Shi dai al'amarin zaɓe, duk sanda mutum zai yi zaɓe, abu ne kamar zai yi tsakanin shi da makomashi. Kowane lokaci mutum in zai zaɓe ya diba jiya waɗanda muka zaɓa wani irin ci gaba suka kawo mu, sannan an wakilai ne, shin suna wakiltar mu? Saboda har ila yau dai mutane su fahimci cewa shugabanninmu kowa na da irin rawar da yake takawa. Akwai executive, akwai legislative. Su kowane lokaci in aka ce maka shi ɗan majalisa, ko na jiha ne ko na tarayya ne, aikin shi kullum ya ji kukan ku, ya je ya kai kukanmu. Mutanen da muke turawa, shin suna sauraron koke-koken mu, suna kaiwa? Saboda ka saboda za mu taso za mu je ƙuri'a, mu diba wannan abin. Wakili na da na tura ya kare kukan da na ce zai yi? Mun san ɗan majalisa bai da iko ga soja, bai da iko ga ɗan sanda, amma shin ya kai kukan cewa muna buƙatar a kawo mu soja? To alhamdulillahi, duka muna samun rahotanni kuma muna gani a aiwace wakilanmu da muke tura suna yi iyakar ƙoƙarinsu, musamman shi ɗan majalisa mai wakiltar Kaita da Jibiya, Honorable Salisu Jibiya, jajirce yake, tsaye yake tsayin daka kowane lokaci ya ga cikin taimakon Allah saƙon da muka bashi ya isar. Duka in za a diba matsalolin da suka dinga faruwa, matsalolin 'yan kasuwa ne, matsaloli ne na harkar bandits ɗin nan, matsaloli ne na matasa, tsaye yake, jajirce yake. Kowa san irin rawar ganin da yake yi wajen wannan abubuwa. Ba ɗan dumama kujera a majalisa ba ne ba. Saboda haka ina kira ga matasa ku ƙara ba shi goyon baya. Ci baya ne mu tura wakili da ya zo ya fara zama majalisa, ya fara zama star cikin majalisa, mu maido shi gida, mu ƙara tura wani kurma wanda bai ma san aikin ba. Ci baya ne. Ina ƙara kira ga al'umma mu lura da wannan dan majalisar mu yanzu wanda muka tura ya riga ya goge, ya kai matsayin da in Allah ya da muna tunanin gobe ya zama speaker. Mun ci ba sai kuma mu tura wani sabo wanda ya zama floor member. Saboda haka ina kira ga al'umma su riƙa diba irin waɗannan qualities ɗin san za su zaɓi shugaba. Dr. Dikko Umar Radda ɗan siyasa ne gogagge wanda mun sani, mun san abubuwan da ya mu taɓa samun shi da tabo cin amana al'umma ba. Muna kira ga su diba waɗannan cancanta da yadda yake kula da jama'a, da yadda yake hulɗa da jama'a, da yadda yake mutunta jama'a. Babu wani abu na mara lahiya ne, ciwo ne, haɗari ne, gaisuwa ce, jaje ne, da za a ce Dr. Dikko Umar Radda ya ji jihar Katsina nan tun ba yau batun kan ya fara takara bai je ba. Kusan in ba zan manta ba, shine mutum na farko cikin 'ya'yan jihar Katsina da ke Abuja da ya fara kawo mu 'yan gudun hijirar nan tallafi. Saboda haka ina kira ga matasa da al'umma ga baki ɗaya su riƙa diba ɗan takara wane ne shi, wani irin gudunmawa yake bayarwa cikin al'umma kayan a zaɓe shi. Cin ɗaya rana, ƙoshin ɗaya rana ake cewa yunwa ce. Bayan da za a ka zo kai tunanin ka zaɓi mutum don ya baka kuɗi, menene zai baka, me yake iya yi maka wanda Allah bai maka? Mu muna kira matsayin mu na uwayen al'umma, muna ba al'umma shawara a zaɓi ɗan takara ma kowane ne, in za a jinjina ma'auni, a jinjina amfanin shi da al'umma da irin amfanin da zai yi ma al'umma.